Danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo a cikin wannan shiri mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan gabatar da wani ɗan taƙaitaccen bayani akan wani wato sanannen magani, ko kuma in ce ruwa, wanda muke da shi a duniyar Islamic chemist. Wannan ruwa ba kowane ruwa ba ne ba illa wato ma'ul wardi, wanda aka fi sani da suna rose water. A taƙaice dai Hausawa sun ce gani ya kori ji. Abin da ake nufi shi ne wato wannan. Da yawan mutane sun san wannan a ido, amma ba su san irin amfanunnukan da yake da shi a cikin jikin ɗan adam ba, ko kuma in ce ga lafiyar ɗan adam. Bari in ƙara matso muku da shi kusa don ku gan shi sosai. Wannan wato rose water, ko kuma in ce ma'ul wardi. Ma'ul wardi sanannen ruwa ne wanda yake da ɗimbin amfani. Daga cikin irin amfanunnukan da yake da shi, ana amfani da shi wajen karya sihiri, ana amfani da shi wajen haɗa magunguna irin na shaiɗanu, sannan ana amfani da ma'ul wardi wajen hana lalacewar magani na ruwa. Ma'ana, sai ka zo ka dafa maganinka na ruwa wanda ba ka da firij wanda za ka iya saka shi sabida gudun lalacewa, to sai ka samu ma'ul wardinka sai ka bulbula a ciki. Ruwa ne mai kyau, mai daɗin ƙamshi, mai daɗin sha a baki, ga garɗi. Don haka idan ka zuba shi a cikin maganinka, yana hana maganin lalacewa da wuri. Maganin da zai iya lalacewa a kwana 7, in aka zuba ma'ul wardi a ciki zai iya yin kwana 14 kafin ya kai ga ya samu matsala. Kar a ji na ce a bulbula, mutum ya yi tunanin cewa kawai komai ƙanƙantar magani za ka juye kwalba ɗaya a ciki. Wani mutumin ta iya yiwuwa maganin da za ka dafa ba kai kaɗai za ka yi amfani da shi ba. Wani yana da buƙatar ƙamshi a cikin abin da zai iya ci ko ya sha, wani kuma baya da buƙatar irin wannan. In ka zuba ƙamshinsa ya yi yawa, ƙila idan za ka ba wani maganin kuma ya kasa sha. Don haka sai a auna a zuba daidai misali. Kar a riƙa zuba shi da yawa, ko ya ka zuba shi a cikin magani to yana ɗauka. Wannan kenan. Sannan ana karanta ayoyin ruƙiya a cikinsa, a riƙa shafe jiki da shi domin karya wato sihiri ko korar shaiɗanu daga jikin ɗan adam. Bayan haka dai yana da amfanunnuka masu tarin yawa waɗanda tsayawa lissafo su zai ci lokaci da yawa, amma dai in dai mutum ya yi amfani da shi zai san cewa lallai ya yi amfani da magani mai kyau in Allah ya yarda. Da fatan alkhairi ga kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.